Bayan Allah, mu sani wannan wata na da muke magana a kan shi, kurakurai da yawa suna aukuwa daga wasu sashen musulmi, ko dai saboda jahilci da musulunci, sun jahilce shi, ba su karanta shi a karance ba, ko kuma saboda yawaitan masu kira zuwa ga bida'a ta wurare daban-daban da kafafe daban-daban, musamman wannan zamanin yau da kafafe na yaɗa labarai sun yawaita ta hanyar intanet, ta hanyar channel-channel da ake da su. Sai ka ga bid'ar da ake a wani gari can, ko ba sai na kama sunan ba, sai ka ga ta ana haska maka, kai kuma sai ka rudu, sai ka ga daidai ne. Wani malami can na bid'a yana bayani, sai ka ɗauka daidai, sai ka kama kai ta yi. To daga cikin abin da ake yaɗawa a wannan wata cewa wato ana raya daren 15 ga wannan wata, shine rabin watan kenan. Sannan ana keɓe shi da azumi, shi daren, wato rana kenan, ranar 15 ɗin, sannan daren kuma a ta tsayuwar dare. Wannan al'amari ne da yake ba shi da asali, bai da tushe. Ita ko ibada duk da take tauƙifiya ce, sai an ce ka yi, duk an gina ta ne akan yi, bari, sannan kuma ka bi. Abubuwa uku kenan: yi, bari, sannan ka bi, yadda manzo yake kenan. Haka ibada take. Wannan aiki na awara daren 15 da wunin 15 da wannan wani abu na ibada, wannan al'amari ne, biɗa ce, ba ta da asali, ba ta da tushe. So da yawa masu yin wannan sukan dogara da wasu hadisai da'ifai, wasu hadisan ma mawdu'ai ne, ba su da tushe da asali. Saboda haka daga cikin manyan malamai magabata wanda suka faɗakar akan wannan illar da wannan matsalar, babban malamin nan Alhafiz Ibn Rajab, Allah ya ƙara masa rahama, a littafin sa mai suna Lata'iful Ma'arif. Idan za ka ji wani malami an sa shi a rediyo yana ta bayani, za ka yi kaza, za ka yi kaza, daren kaza, wannan duka hadisai ne mawdu'ai. To Ibn Rajab di ya yi bayanin rashin ingancin wannan hadisai da ma waninsa na malamai, Allah ya ƙara musu rahama. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ƙagi wani abu fa, wani a cikin al'amarinmu wannan, ya fari wani abu wanda babu shi a ciki, to abin an mayar masa, ba za a karɓa ba. Wannan ruwa Bukhari da Muslim kenan. Ta Muslim shi kaɗai, Annabi cewa wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a kai, ya an mayar masa, ba za a karɓa ba. Shi ke nuna maka ibada, addini tauƙifi ne, sai an ce ka yi, sai an sami umarni, sai ka yi don Allah. Idan kai zai kai gaban kanka, babu lada, kuma za a tuhume ka gobe kiyama, me yasa kai wani abu cikin addini wanda Annabi bai ba ko bai ce a yi ba? Saboda haka yan uwa mu.